Wannan duniya ta zama wata aba ce da Allah ya tsine mata, shi yasa yake bada ita wa kowa in yace yana so. Amma ran da ya tashi kuma zai maka ya barka da ita, za ta yi maka kora, kora na wulakanci. Ba taɓa samun wanda ta rika bashi yace ya ƙoshi ba, kullum yana so. Amma ranar da zai rabu da ita, za ta masa koran wulakanci. Zai tara riguna, idan ya zo fita ko riga ɗaya ba za ta bar shi ya sa ba. Zai tara gidaje, idan ya zo fita za ta bashi inda bai kai girman ɗaki ba ya zauna a cikin, inda ko zama ba zai yiwu ba, sai dai ya kwanta. In ya kwanta ma ba zai iya juyawa ba. Zai zo a nan duniya ya samu duk abin da yake so, ta bashi lema, amma sai ta haɗa shi a inda ba zai sake samun abin da zai tare shi ba. Ruwa ya ratsa ya jiƙa shi, tsutsotsi da ƙwari su shiga su cinye shi, ita kanta ƙasar sai ta cinye shi da kanta. Yana ji yana gani yana komawa ita har ya zo ya ƙare ya zama babu shi. Wannan duniya ta ishe mu misali akan ya kamata mutanen da ta haɗiye zuwa yanzu ba a sake jin ɗuriyarsu ba. Hal tuhissu minhum min ahad? Kana jin motsin ko ɗaya daga cikinsu? Aw tasma'u lahum rikza? Baka jin ɗuriyarsu, baka jin motsinsu, sun tafi kenan. Wannan duniya ba tamu bace. Mai ita ya ce zai gaji kayansa. Inna nahnu narithul arda wa man alaiha wa ilaina yurja'un. Shi wannan ƙasa ta bace, kuma ni zan gaji kayata, kuma za ku dawo inda kuka fito. Saboda dukkan mu inna lillah wa inna ilaihi raji'un, nasa ne kuma zuwa gare shi za mu koma. Hakika daga lokaci zuwa lokaci idan muna sauraron nasiha da tunatarwa, ayoyin Allah, hadisan ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam, da maganganu na magabata waɗanda suka yi nisa a cikin tsoron Allah, suka ci nasarar rayuwarsu ta duniya, suka amfana da ita, kuma wannan duniyar ta zama musu matattara ta neman lahira, kuma suka ci jarabawar neman lahira a cikin duniya. A yanzu ba ma da waɗanda ya kamata su zama mana role models da za mu yi kwafi da irin rayuwarsu don mu ci nasara mu bar duniya nan lafiya kamar irin tasu. A cikin ayoyi suka rayu, akan hadisai suka rayu, sun yi tsantseni akan wannan duniya, sun fi kowa fahimtar ta, shi yasa suka rayu a kanta rayuwar bako a yayin da bai samu masauki ba. Hakika wannan duniya babu masauki a cikinta ga wanda ya fahimce ta, amma kaɗan ne waɗanda suke raye a cikinta suka gano ta. Yana daga cikin abu mai wahalar ganewa wannan duniyar, ba inda muka sani sai ita, amma wallahi ba mu iya ta ba. Da a ce mun iya duniya irin yadda duniya ta iya mu, da mun san yadda za mu zauna da ita. Amma duniya ta iya mu, shi yasa ta zamar da mu kamar rayuwar bariki, wannan ya shigo wannan ya fita, ita kuma tana nan daram. Ta ɗabi mutane iri-iri, ba irin mutumin da bata gani ba. Idan mutumin kirki ne, ta ɗabi annabawa, wasu siddiqina wa shuhada wa salihin. Idan mutanen banza ne, ta kwashi munafukai, ta kwashi azzalumai, ta kwashi kafirai, ta kwashi zindiƙai. Duk irin wanda zaka gani a yanzu, ta ga irin waɗanda suka fi na yanzu. Akufarukum khairun min ulaikum am lakum bara'atun fi zubur. Duk mutumin da yake takama da wani abu da zai taka ƙasa a yanzu, akwai wanda ya fi shi wannan abin kuma ya taka ta, daga baya ta taka shi ba a sake jinsa ba. Wannan duniyar ta fi iya mu domin ta gano mu ba kowa bane. Muna takama ne da ita idan mun taka ta, amma ƙaryar mu ta ƙare ran da ta fara taka mu, kuma hakika za ta taka mu. Amma muna mantawa a yayin da muka taka ta, sai mu manta da ranar da ita kuma za ta rama takunta. Duniya ko idan ta tashi nata takun, za ta yi takun da wanda ke taka ta ba zai iya wannan takun ba. Allah madaukakin sarki ya ce da mu, duk yanda ka kai takama, wannan ƙasar haka zaka ganta, ko huda ta ba za ka iya ban kana tafiya. Lan takhriqa al-ard wa lan tablugha al-jibala tula. Ba za ka iya kana tafiya ƙasa tana darewa tana fashewa don kai ba, ko kai waye. An yi waɗanda idan kana ji da ƙarfi ne da za su iya su taka ƙasa ta fashe, waɗanda suke wa kansu kirari suna ce man ashaddu minna quwwa, amma ƙasa ta tsage, da ta tsage sai ta haɗiye su, kuma har yau ba su fito ba. In ka ga ƙasa ta tsage maka, to haɗiye ka za ta yi. Amma.
Amma ƙarfinka bai kai yadda za ka taka ta kuma har ta riƙa fashewa ba. Amma me yasa har yanzu ba mu iya duniyar ba? Me yasa waɗanda suke baya suka kasa gaya mana hakikanin wannan duniyar? Da ba su gaya mana ba, mu me yasa ba mu lalubo amsar mu gano yadda za mu zauna a cikinta ba? Ba ma tsinkayo rayuwar bayan mutuwa, muna gano wannan rayuwar ce kawai. Bal tu'thiruna al-hayata ad-dunya, rayuwa ta nan kusan kaɗai kuka sani. Wal akhiratu khairun, akwai wata rayuwa da tafi wannan, wa abqa, kuma idan an je ta ba a dawowa. Me yasa ba ma tunani akan ta? Wannan shi yake nuna mana muna da buƙatar mu riƙa yi wa kanmu tunatarwa. Wallahi za mu rage buri, wallahi za mu rage kwaɗayi, wallahi za mu rage dogon wato tunani da tanadi akan wannan duniya. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ci gaba da cewa walam ara qattu shay'an afda'u min al-qabr. Yace wallahi ban taba ganin abin da yafi abin tsoro kaman kabari ba, ban taba ganin abin da ke razanar da dan adam kaman kabari ba, ban taba ganin abin da bai da kyan gani kamar kabari ba, ban taba ganin abin tsoro da ya kamata ya firgita ka kamar kabari ba. Kai da ganin wannan wurin ka san ba wurin wasan yara ba ne, manya ma ba sa wasa a wurin, ballantana yara. Kai da ganin kabari a ce wannan ne ɗakin ka, ka san wannan mummunan wuri ne, amma wallahi sai ka shiga, sai ka shiga. Za ka shiga wurin, za ka shiga inda za ka yi rayuwa ba riga ba wando ba hula. Ka bar duniya kana da riguna, amma za a ɗauki wato farin yadi a ninke maka sau uku, a ɗauka a je a jefe ka a ciki. Ka yi rayuwa a cikin abokai, za ka je ka zauna ba aboki ko ɗaya. Ka yi rayuwa a cikin ‘yan uwa, ga mahaifiya ga mahaifi, ga dangin sama ga na ƙasa, ga maƙota, ga ‘yan uwa da abokan arziki, za ka rabu da su, rabuwar da ba za ku sake haɗuwa ba. Za a yi maka rakiya a kai ka, a watse a barka, kana jin motsin waɗanda suka kawo ka, sun fi kowa son ka, amma wallahi ba za su sa maka riga ba in za su kai ka, za su cire, akwai mai so. Ba za su sa maka takalmi ba ko slippers, akwai wanda zai sa ba kai ba. Ba za su sa maka ko 'yar hula 'yar karama da za a dora maka aka ba, ninke ka kawai za su yi, su lulluɓe ka, su je su danna ka a ciki. Ba hannu da za ka iya miƙewa ka yi haka, ba ƙafa, an naɗe ka a haka. Ko a nan duniya ba ka kashe ka ba, a kashe ka ba, a naɗe ka a cikin wannan abu kada ya ishe ka azaba. Sannan a je a danna ka a wani wurin da inda a ce ka gama rayuwarka ka yi tsiyarka, a saka a wannan wurin kaɗai shine azabarka ya ishe ka. Amma ba a yi komai ba in an saka a ciki, bala'in da ke ciki ya fi sunan kabarin tsanani. Shi yasa ya ce fama ba'dahu ashad, abinda zai biyo bayan shiga kabarin ya fi tsanani. Duk wanda ya shiga cikin kabari shi kaɗai ya san me ake ji a kabari. Shi yasa ya tabbata a cikin hadisi a cikin Sahihu Muslim, manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, hadisin Asma bintu Abi Bakar, ta ce wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fito ya ce da sahabbai, ya ce Allah ya nuna mun cewa ana muku jarabawa a cikin kabari, ya ce ku nemi Allah tsari daga azabar kabari da fitinan kabari. Ta ce fa inda zalika dajjal muslimuna dajja, sai musulmi suka barke da sowa suna kuka. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai ce kukan ku ya sa za a fasa ba, ba za a fasa ba. Ya ce wallahi akwai fitina, an nuna mun cewa ku al'ummata za ku sha fitina, za ku sha jaraba, za ku ga jarabawa in an shiga kabari. Ai ba shiga kabarin ba ne, me zai faru a cikin kabarin? A ce ga ɗakin ka nan, duk wani ɗaya daga cikin mu nan idan ya yi laifi aka kai shi kurkuku, ana fa bashi abinci, ana fa bashi abin sha, yana zuwa ya fitsari ya dawo, yana shakar iska, zai iya canza riga. Ta yiwu ma waɗansu na cikin sel ɗin ya ɗan yi magana da wani, amma za ka shiga inda ba za ka sake magana da kowa ba. Za ka shiga wata duniyar da baka san yaya take ba, nan kaɗai ka iya. An kai ka wata duniyar da ba za ka sake ganin ɗan adam ba, sai dai ka ga wata halitta da a rubutu kake ganin ta a karatu, sunanta mala'ika. Ko mala'ikan in ya zo ba hira zai maka ba, sha zai tashi in maka jarabawa.
Sannan kana kwance, ka ɗauka iya kwanciyar kenan, amma zai ce ka tashi ka zauna, kuma da guduma zai zo. Haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Dogon hadisin nan a cikin Musnad, wanda asalinsa yake cikin Sahih Bukhari da Muslim. Dogon hadisin, hadisin Albara ibn Azib, waɗanda suke cikin Sahihain, daga Anas dan Malik. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan sun zo zuwa da guduma su za su zo. Mala'ika guda biyu, aswadani azraqa, ga su ko ga su baki, halittar su duk jikin su baki kirin, idan dunan su kuma shudi, blue kenan, kamar an dama bula shine idon su. Aswadani azraqa, yuqalu li ahadihima al-munkar, ɗayan su sunansa Munkar, walil akhari Nakir, ɗayan sunansa Nakir. Fa yuqidanihi, sai su ce tashi ka zauna. Tambayar da za su maka guda uku, kuma a ce maka dole sai ka ci 30 over 30, ko guda ɗaya ka faɗi sai ka faɗi sauran, sai ka ci duka. Kaga irin wannan examiner kaɗai a idonka, a ce ga siffarsa, shi zai maka jarabawa, kuma ku biyu kaɗai a ɗakin. Haka ka san wannan akwai fitina. Kuma an shigar da kai inda kafin ya zo ka ji nan ba a shakar iska, ka ji nan ba a shan ruwa, ba a cin abinci, ba tabarma, ba matashi, haka ka kwanta kafin ya zo. To bayan ya tafi kuma ya za a ƙare kenan? Da ba abin da aka maka, kawai ka kwanta ne, sai gashi ya zo ya maka waɗannan tambayoyi kuma ka bashi amsa. Wallahi wanda ya ci tambayar ma, wanda ya amsa duka ba, sai an buɗe masa ƙofar wuta. Ya ce kaga nan, wallahi da baka ci ba da nan zaka je. Sai an nuna masa wuta ba da Allah ya alkawari la tarawunnal jahim, kowa a cikin mu sai ya ga wuta. Don Allah ya kake gani in aka haƙa kabari kafin a sa mutum, ya kake ji? To wanda yake cikin kabarin shi kuma ya yake ji? Don aka nuna masa wuta ba, sai a ce da shi ka yi sa'a, ka ci sa'a. Sai sun masa wannan barazanar, kowaye ne, su ce kana da ɗaki a cikin wuta, ga ɗakin ka can, ga wurin zaman ka can, amma wallahi ka yi sa'a, da can za ka je. Amma yanzu ka yi sa'a, ɗakin ka wasu za su gaje, yanzu ga ɗakin da za a baka. Sai a nuna masa aljanna, sai ya rikice. A nan ne zai ce don Allah ku bar ni in koma gida in faɗa ma 'yan uwana. A ce ka in an zo nan ba a komawa. Kowa daga cikin mun nan wallahi abin da za a yi masa kenan. A cikin wannan wurin mutum zai zauna, a yi ta zama, a yi ta zama. Don Allah ka kwatanta kakan kakanka yanzu shekarunsa nawa a kwance? Da yawa daga cikin wanda za a tambaye ka kakanka na biyar me ya sunansa, duniya ta manta da shi. Kai jikansa ne ma baka san sunansa ba, balle duniya ta manta shi. Wallahi za a manta da kai kai ma. Dan da ka haifa a cikinka zai haifi ɗa, ya haifi ɗa, ya haifi ɗa, su manta ka, balle duniya. Ka ƙirga mun kakanninka guda 10 yanzu in zaka iya. Akwai shi ai, ba babu ba ne. Ka san daga wurin wani ka fito, ina kabarinsa baka sani ba. Wallahi haka za a manta da kai. Rayuwar barzaku kenan. Me wannan duniya? Yadda kake taka ƙasa yau, haka shi ma ya taka. Yadda kake jin daɗin shakar iska, haka shi ma ya shaƙa. Yanzu yana kwance a can, harkokin can duk ana yi da shi, kai ma za a yi da kai wallahi. Yanzu shekarun su nawa? Kai kuma idan ka je shekara nawa za ka yi? Kowa sai ya jira tashin kiyama. Ba wanda daga an mutu kawai sai ya wuce, ba a tazarce, sai ka je can an jira. Ka tuna da yadda ba ma son jira wallahi. Kuma ba a hayaniya a can, balle a ce a yi mana a yi ta ta tashi. Ba a hayaniya, kai kaɗan kare. Ga kabarinka, ga kabarin wani a nan kusa da kai, amma baka iya masallama ko ku ɗan yi zance. Yana nan a kusa, baka jin me yake yi, shi ma bai san me kake ciki ba. Kuma za ka kwanta kai wani irin zaman da kai ba bacci kake yi ba, kuma kai ba a faɗake kake ba. In mun zo mun tona ba za mu ganka ba, amma kuma wai kana can, kuma wai ana harkoki da kai. Wannan wata irin rayuwa ce? Sanin akwai wannan kada ya ishi mutum wa'azi wallahi. In mutum yana da hankali, sanin akwai wannan a gabanka zai sa wallahi ba za ka shantake da wannan duniyar ba. Kuma ka ji labarin waɗanda suka yi wa lahira tanadi, suka yi wa lahira shiri.
Allah ya ce annabi ya gaya musu radiyallahu anhum wa radu an, duk na yarda da ku. Amma manzon Allah ya ce musu a cikin kabari akwai bala'i, su fara ihu suna sowa, duk masallaci ya ɗauka. Mu mu zauna ba mu yi kuka ba. Yaushe za mu fara kukan? Mu sai dai mu mutu a mana kuka, mu ba za mu yi kuka wa kanmu ba. Rayuwar barzahu gaskiya ce, kuma wata irin rayuwa ce da ba ta kama da irin wannan rayuwa ta duniya. Za a zo a yi rayuwa, rayuwar da kamar yadda mai bacci da zai awa 10 yana bacci, idan ka tada shi, shi ba zai tuna awa 10 ba, zai ga tsayin awa 10 ba. To haka wanda ya mutu, duk abin da ake yi ɗin nan, haka zai tashi a ranar kiyama, amma yana cewa man ba'athana min marqadina, wa ya tada mu daga bacci? Lokacin ne mutum zai tashi yana cewa ka annahum lam yalbathu illa ashiyatan aw duhaha. Shi zai ɗauka iya zaman da aka yi safiya kaɗai aka yi, yammaci kaɗai aka yi, shekara nawa suka yi? Wata irin rayuwa ce da ba za ka iya kwatanta ta a hankalinka ba. Duk waɗanda suke lahira, duk waɗanda suke mutun nan fa, wallah, ana yin tashin kiyama idan suka tashi, wa yawma yahshuruhum ka'an lam yalbathu illa sa'atan minan nahar yata'arafuna bainahum. Inda za su tashi kai ka ce wani ɗan awa kai kawai, saboda bala'in abin da za su gani a gaba zai sa duk abin da aka yi nan sun manta. Mala'ika ya zo, an yi wane ne, an masa azaba a cikin kabari, an yi, wallahi duk yana tashi a kiyama zai manta da duk wancan, sai ya ce wai bacci da yake yi, man ba'athana min marqadina. Wannan ita ce mataki na uku kenan, mataki na ƙarshe shine bala'in ƙarshe, faɗan ƙarshe shine wanda bayan an gama rayuwar barzakhu duk abin da aka yi da mutum zai manta. Idan aka je da shi farfajiyar kiyama, mutum zuwa zai yana ji cewa shi kamar safiya kaɗai aka yi ko yammaci duk shekarun nan. Ka kwatanta kanka kawai da bacci. Ashabul Kahf sun yi shekara 309 suna bacci, shekara 309 suna bacci. Amma da suka tashi suna farkawa daga bacci, wa kadhalika ba'athnahum liyatasaalu bainahum, qala qa'ilun minhum kam labithtum, qalu labithna yawman aw ba'da yawm. Dukkan suka amsa, qalu, dukansu ba wanda ya ce wai sun kwana kaza. A tunanin da suke yi shine ko dai sun wuni ko kuma sun yi kusa su wuni, shine iya tunanin shekara 309. To wanda ya mutu kuma fa, ai bacci bai kai mutuwa nisa ba. Shi yasa wani da Allah ya kashe shi ya shekara 100 yana mace, da ya tashi Allah ce kam labista, nawa ka daɗe? Sai ce labistu yawman aw ba'da yawm. Saboda idan mutum ya tashi daga mutuwa, wato firgicin da yake bayan mutuwa ya fi fa na cikin mutuwa. To yanzu kuma duk firgicin mu ba abin da zai zo bayan mutuwa ba ne, yaya za a yi ita mutuwar take, kuma yaya me zai faru bayan an mutu a ranar da aka mutu. Ka tuna da yadda ɗan adam yanzu a ce an yi sentencing ɗinsa za a kashe shi, yana jiran kwanakin su zo. Ka tuna da yadda ɗan adam yake idan ranar da za a gobe.